Tashar Kundin Shahara.
Mutane sun fi sha'awan wa'azin da za a caccaki wasu. Ni kuma gaskiya yanzu ba na sha'awar irin wannan wa'azin. Ni na fi son wanda za mu caccaki kanmu. Saboda in muka caccaki wani, muka ta caccake sa ya gyara shi ya tsira, kuma yawan caccaka wani yakan sa ka manta da naka. Sannan yawan magana akan laifin wani, shi kake tausaya ka daina tausaya kanka. Saboda haka kuma laifin nan mu ma da namu, da mu ake yi muna ciki. Saboda haka kullum mu zo mu caccaki gwamnati ai kabbara, mu caccaki wancan ai kabbara, wannan yana kawo mana mu manta da namu, kuma annabi da mu yake. Kuma in na mutu yau ba ruwana da abin da ni kaɗai Allah zai tambaya, kai kaɗai zai maka tambaya. Saboda haka na fi sha'awar, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake faɗa, cewa musulunci abu biyu ne, tasfiya da tarbiyya. Mu fahimci musulunci, mu aiki da wanda za mu iya, wanda ya fi ƙarfin mu bawa Allah. Amma kullum ba ma magana mu a kanmu, muna ta magana akan gwamnati ta bata kyauta wa gwamnati bata kyauta, ce yau an yi caji, yau an caccaki gwamna, an caccaki gwamnati, Allahu akbar a watse. Mu kuma mu manta da namu laifuffukan mu, ba mu gyara komai ba. Ina ga ba mu wa kanmu adalci ba. Shi yasa musulunci ya fi magana da kai tukunna kafin aje, don mu ɗin mu ne dai a cikin gwamnatin, mu ne ɗin da mu muka lalata cikin, muka lalata wajen. So muna yawan magana a kanmu, kowa zai je gida zai kwanta ya nazari ya ga a cikin abin da aka faɗa wanne nake yi ni, wanne nake yi, wanne zan daina. Wannan abin da ake ta magana, ƴaƴanmu ne fa ake ta wannan bikin da raye-rayen da kaɗe-kaɗen. Ka ce yau a gidana wallahi duk wanda zai aure ƴata ya bi ka'ida, kuma wallahi duk wanda ya aure ƴata ba za a zo a yi min wannan iskancin ba. Ka ɗau matarka ko in kawo ma. Na san wani mutum har yanzu wani ɗan boko ne, amma wallahi da ka san cikin sahabbai haka yake. Idan ka zo kana son yarsa, sai ce je ka malam ya ma sikirinin. Idan malam ma sikirin, malam ka yarda da shi a baya, ce eh, ce kai ka kasa daki, ka turo waliyan ka ɗaura aure. In an ɗaura aure, to shi zai ɗauko motar sai ka maka yarinyar har gida. Ba ruwansa da wani mata su kai ta. Shi zai ɗauko ta ya zo ya sallama da kai, ce to ga amana na baka, shikenan. Inda matsala ka sanar da ni, kakka da kan min ya, kakka koro min ya, kakka ci mutuncin ya, ka gani na baka amana, in tana da matsala ga yamin, shikenan ku shiga gida. Malam layi aka sai da yayansa suka kare, duk an aure su. Ba. Amma ce hajiya ta ce za a yi kiɗa, za a yi rawa, za a yi kaza, za a yi kaza. Kana mai gida kana kallo a yi barna a cikin gidanka, kuma ka zo kana zagin wani a waje. Ba za ka iya taka birki ba. Ka ce wannan fa nawa ne, ba na gwamnati ba ne. Wannan abin rannan na ce wa mata, zan muku fatawa yau za a cashe. Na ce zan muku fatawa, ku je ku gaya muku malam Daura ya muku fatawa ku cashe, amma da sharaɗi uku. Ya kai tsit. Na ce in za ku cashe a wajen aure, ya zama duk wanda yake gurin mace ne, ba namiji ko ɗaya. Na biyu, wanda za su yi kiɗan duk mata ne, kiɗan ƙwarya za a yi ko shantu. Na uku, ba kyamara, ba waya, ba wanda zai ɗauki abin da aka yi. Ta ce, a ina, na ce, a ba so kuke ku cashe ba. Na ce ba cashewa kuke son yi ba. To ai na ce ku cashe ɗin, amma ga ƙa'idojin cashewa ku, ba namijin da zai zo. Don ka a ga mata wani da mata wani suna rawa a je a ta ba da labari. Ko ba wanda zai ɗauka balle a sa a Facebook ko a WhatsApp ko a tura. Ba wanda zai ɗauka, duk a ƙwace wayoyin kowa a tattara a sa buhu a ɗaure. Sai an gama ko ce ta faɗi lawayar ta a bata. Sannan masu kiɗan shantu za a yi ko ƙwarya, kuma mata ne kaɗai. Sai dai a yi ta labarin baki kafin musati an manta. Na ce to wannan shine wanda manzon Allah iya dana na Aisha yake ce mata ku je ku yi wannan abin. Na ce to ga na musulunci mun ga muku ki, kuma sai ku je ku ɗauko ƙato ya zo a cikin maza ana rawa ana girgiza jiki tsirara, sannan ga maza suna ɗauka suna ta yin bidiyo suna ɗauka. Yanzu nan wani kawai yana London yana karatu, kawai ya ga matarsa wani ya sa akan status ɗinsa an ɗauke ta tana rawa a wajen biki. An fito da mamanta haka tana rawa, wani shi wannan ƙirjin nata ne ya burge shi sai ya ɗauki iya nan sai ya sa akan shi, kuma mijinta da ƙyale ƙyansa sai ya gano. Aka yi ta rigima.
Da kyar auren nan Allah ya kiyaye bai mutu ba. Yace me ya haɗa ta da wannan? Shi kuma ashe matarsa ce ta turawa ƙawata, ita kuma ƙawarta sai ta tura masa. Shi kuma da abin ya burge shi, shi kuma sai ya tura wa duniya. Shi kuma garin leƙe-leƙensa sai ya je ga matarsa, maman da ya bari a gida ya gan shi a intanet. Waɗannan abubuwa wallahi sai mun jajirce, mun yi ruwan ido, ka gyara gidanka, ka taka birki, a bi ka'ida, a ka a wahalar da kowa. An yadda a yi biki, amma a yi shi na musulunci, a yi shi na al'adarmu, ka a fita daga al'adarmu, ka a fita daga addininmu. Mun kasa taka mata mu birki, mun kasa taka gidajen mu birki, ko muna cewa wasu to su ya za su ma irin namu ne ai. Kuma abin da kake da iko ka kasa, yaushe zaka ce zargi wani shi ma ya kasa? Ba mu gyara gidajen ba, mu gyara kanmu ba, ko muna ta cewa ba a gyara ba. To ba mu da me Allah zai kama mu da na gidajenmu? Duk waɗannan bukukuwan da ake ta yi, ake ta kashe miliyoyin kuɗi, ake ta events, ake ta kaza, ake ta kaza, duk fa mu ne fa muke. Mu ne muke. Matanmu ne suke. Hajiya ce, aka iya taka mata burki ba. Yaka ce kuma. So Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gyara.